Haka, barka da wannan lokaci, welcome to Kibla FM. Suna na Fuadu Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu. In mutum ka min shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka, in ka hau kan wannan website ko kika hau kan wannan site, za ku saurara shirye-shiryenmu kala-kala. Again, www.kiblafm.com. Sa'an nan kuma YouTube channel na Kibla FM, wato ku subscribe na YouTube channel nan, ku danna wannan bellin nan. Wannan bellin kun danna ya ba ku notification kowane lokaci an muka push live transmission, kun samu wannan update, wannan notification ya ga muka muna live. That way you become a part of our tattaunawar mu da kuma many many discussions da yake muna have on Kibla FM. In ya zo ɓangaren debate, Kibla FM is the headquarters of debate. In ya zo ɓangaren current update on happenings wato around the world, Kibla FM kuma muna right on top of it. Again, website mu shine www.kiblafm.com. Za mu zo mu ba da, as usual, wani very important update wanda zai amfanar da mutane da dama. Wanda kuke sauraron kuma, ku gaya ma brothers and sisters, ku gaya musu muna live on Kibla FM a wannan lokacin ga zai very engaging and very wato educative program. Shi yasa kuma wanda kake saurara kuma, in kana da pen and paper, ka take note, domin in an kare kuma ka san inda ya kamata ka bi, abin da ya kamata ka yi, ka ci amfanin wannan very important update ga. Sa'an nan kuma kaya kuma ko kokin ya ki re-listen from A to Z, an ya re-listen wannan ma wato shirin ga kuma duka tun farko har ƙarshe. Again, suna na Fuadu Umar, na ma dukan ku godiya da kuka kasance tare da mu on Kibla FM a wannan lokacin ga. Za mu yi magana game da stimulus package, wato da aka pass, wani manya-manyan kuɗaɗen da aka soma rabawa ko wasu za su soma samun zuwa ranar Litinin mai zuwa cikin ƙasar mu United States of America. Gwamnatin kasa ya ba da go ahead a raba ma mutane cikin kasan kudade da dama. Wasu za su samu dala 4,000 da sauransu, wasu dala 2,000, depending on size of the family. Wato kuɗaɗen da yake da raba ne ma mutane su je su kashe da iyalinsu, domin ana so a taimaka musu wannan zamani na annoba. To wannan kuɗaɗen an bayar na farko, na farkon da aka bayar, mafi yawancin mutanen da ke cikin America sun samu. An ba da $1,200 each, dala 1,200 aka ba kowa ya je kashe, ka fita kawai ka kashe, kuma kuɗin baka biya, an baka kyauta ne. To an ba mutane da dama an samu. Bayan an ba da wannan kuɗin wanda aka approve ta wuraren March of this year, an samu members of Congress suka ce wai kuɗin bai isa mutane kara. To an saura ana ta an yi, an yi, an yi. To finally an ba da final confirmation, yanzu abin ya zama law, ya zama law. Yanzu za a ba da wannan kuɗaɗen. Kuma Secretary of Treasury ya nuna kaman by Monday, Tuesday, first of the week, second of the week, early this coming weekend ga mutane an fara ga wannan kuɗaɗen na cikin bank account. Yasa wanda ka buɗe account ka, ka ji kalle ka ta wannan ranan nan, za ka ganka kuɗin nan ya soma shiga. Wasu sun ga nasu wannan lokaci, wasu kuma towards the end of that week, wasu kuma wannan weekend da zai biyo. Amma kuɗin zai shiga in batches kamar yadda ya shigo a farko aka ba mutane. Kyauta ne za ba mutane. This current package na stimulus packaging, wato wani abu ne da yake bayan an raba wannan kuɗaɗen direct checks an ba mutane Americans da wanda suka yi eligible. In ka yi eligible an baka, in an baka wannan kuɗin an kare, za a ba kuma 'ya'yanku dependent su kuma kuɗaɗen na an kara musu. To banda wannan akwai wasu benefits kuma, misali unemployment extension da an kawo da wato wayanda yake sun exhaust unemployment su ba su samun karuwa. To yanzu an kawo karuwan, an ba da Extra $300 on top of regular unemployment. Shi yasa duk wanda kake samu regular state unemployment, an kara maka yanzu ga another $300 on top of your regular benefits. Shi yasa kana samu $500 benefit, an kara maka another $300 free on top of it, zama $800 za ka karɓi nan. Ka je ka kashe wannan kuɗin duka, baka biya. Sa'an nan kuma wani big issue da mutane yake affecting su da suke son su fahimce wannan abin shine taimakon biyan kuɗin daki. Domin wannan annoba ya bari wasu mutane da dama aikinsu ya bata, ba su samu iko suna biya kuɗin daki ba. Da wannan mutanen suna need help, suna call for help. Cikin wannan wato stimulus packaging ga, akwai adadin kuɗin da yake an ajiye shi gefe a raba ma duk wanda ke da matsalan biyan kuɗin daki, a raba musu su biya kuɗin ɗakin da shi. Shi yasa in kana sauraron mu on Qibla FM a wannan lokaci, in kana cikin ƙasar mu United States, ka yi eligible, kana da kuɗaɗen ɗakin da yake baka biya ba saboda wannan annoban ya shiga cikin shanin aikinka ya kawo maka wannan matsala. To, good news for you, akwai way out, big help yana cikin wannan packaging nan. Shi yasa za mu ba da wannan breakdowns da kuma details, ko a'a ka san wani ko watan da yake tana da cikin wannan matsala na kuɗin daki wanda tana biya kowane lokaci, amma annoban shi zo bari ba ta iya tana biyan kuɗin ɗakin na. To ka gyara sayuwanka ko ka gyara zamanka ko kuma pay attention, domin za ka samu ma kanka help, ka samu ma wannan bauyan Allah nan help, ka bar san kaman akwai good news, at least wani help is intact cikin wannan wato wannan very important wato stimulus da yake an bayar, an approve, ya kuma pass Congress. Shi sa yanzu kuɗin nan zai ta appear cikin account mutane. Yanzu za mu focus kan batun shanin renting nan. Wannan kuɗin renting yana cikin provisions da yake senators da kuma members of the House of Representatives sun combine bodies of legislation da sun yi tattaunawa, suka agree amma a sa $25 billion cikin wannan packaging nan. Wannan $25 billion za a raba ma mutane wanda suke da problem, matsala biyan kuɗin daki, maybe watanni bai biya kuɗin daki ba. Domin me? Domin annoban ya zo bata mishi aiki. Wannan mutane ne aka ce ya kamata a raba musu wannan kudade, kuma su za a raba musu wannan kudade na. Kuɗin yana nan approved. Yanzu kowane jihar za a ba wannan jihar nan kuɗin ya aje, mutane su tafi wurin jihar nan su je su karɓi nasu share. Su wa za su qualify su karɓi wannan kuɗin nan? Wani abu ya kamata ka gane, ka sani a take kaman ka qualify, ka eligible baka wannan kuɗin nan? Duka za ku fahimce shi a wannan lokacin ga on Qibla FM. Za mu baku wannan details ɗin nan. Again, website mu shine qiblafm.com, sannan kuma YouTube channel na Qibla FM. Ku yi amfani da wannan YouTube channel na Qibla FM, ku subscribe wurin nan, ku danna kuma bell na notification icon kenan, ya baku wannan alert kowane lokacin an soma shirye-shirye. Na farko, waye qualify, ko the simplest way da mutum za ka sani kaman ka qualify a baka kuɗi kyauta ka je ka biya kuɗin dakinka. Kafin mu zo waɗanda suka qualify, kuɗin nan nawa za a baka ko nawa za a baki ku biya kuɗin ɗakin da shi? Kuma wannan kuɗin ka biya back ko dai kyauta ne shi? Kuma kuɗin nan kyauta ne in an baka, ka qualify baka, a taimaka maka kuɗin dakinka. In aka baka wannan kuɗin, baka biya, baka biya kowane watanni nawa ne ka qualify. In aka baka, baka biya back, domin ka qualify na ka sa kuɗin ciki a baka. Isa za a ba mutanen kasa su biya kuɗaɗen ɗakin su. Sa'an nan kuma wannan kuɗin nan kuma ta hanyar da ake bi a biya ya zo wurinka na zai bi dukan shi details nan yanzu na on Qibla FM.
The easiest way za ka gane kamar ka qualify shine, in ji rules ne ya ce, wai na farko, duk wanda yake ya qualify for unemployment benefit, in ka je ka apply unemployment, she ka qualify aka baka wannan lokaci zamani annoban ga, to wannan alama ne na farko kaman ka qualify. In kana da matsalan kuɗin daki kuma, a baka cikin wannan 25 billion na, a cire cikin a baka. Wannan clear alama kenan. Shi duk wanda kake sauraron mu a wannan lokaci ko kike sauraron mu, she zamana kaman ka fa unemployment, ka qualify, ana baka, kuma kana da matsala kuɗin ɗakin da yake tun lokacin da annoban ya soma yana build, da wannan very most likely ka qualify. Wannan yana cikin abin da yake sun ajiye cikin provisions nan da yake in ka meet wannan criterion nan, to ka soma rawa yanzu nan, domin yanzu sauran ka bi process nan kawai, ka karɓi kuɗin nan, ka zo ka biya wa kuɗin ɗakin nan. Yana wannan way kenan, one way kenan. Shi yasa again, duk wanda yake ka qualify ko kin qualify for unemployment, ka apply an baka, to ka sani yanzu ga shi kenan, ka qualify kenan. Koko ba ka karɓi unemployment ba, amma kana da matsalan da yake na biyan kuɗin dakinka tun lokacin da annoban ya soma ta wuraren March nan ko early this year, matsalan ya soma yana faru maka. Sa'an nan kuma kai ƙoƙari kuma ka je ka samu wani aiki ko wani abu domin ka biya kuɗin ɗakin nan, amma duk da za ka tafi kuma duka saboda annoban ba dokan mutane aiki, wato wannan abubuwan duka, in dai kana cikin wannan matsala kuma, in ji wannan rules na, kai kuma most likely ka qualify a baka cikin wannan kuɗaɗen nan. Yasa da in aka ce ka qualify, bi ma'ana lissafinka an saka cikin wannan $25 billion da aka ce a raba ma mutane cikin ƙasar mun ga. Yasa duk wanda kake cikin United States da yake kana buƙatar wannan taimakon, ka qualify in ka meet wannan criterion nan. Yanzu ya kamata ka bi processing nan, ya so ka karɓi wannan $25 billion. Za a raba shi ne a ba kowane state. Kowane state da aka ba shi, su za su wato rarraba kuɗin nan. To wasu state na nan a shirye suke su rarraba kuɗin nan da sauri ya fi wasu state. Mu ɗauke shi example daga New York. New York wato suna da system da yake sun anticipate wannan kuɗin nan. Yasa system na intact, in ji officials daga New York, wai kuɗin renting ya fita da sauri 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 ya shiga hannun mutane. Aka kuma ka je wasu wurare manya-manyan jihar kamar su California da sauransu, haka wannan wuraren kuɗin zai ta fita da sauri, domin wannan wuraren nan masu rent apartment suna da yawa, kuma matsalolin suna da yawa. Shi yasa wani abu ne da yake sun prepare ahead of time su wato raba wannan kuɗin nan. Suna dai jira ne da Congress su ba da wannan approval nan kamar kuɗin an bayar. To yanzu ga confirmed, kuɗin nan an bayar, adadin na 25 billion da wanda yake zai go a long way ya help mutane. Shi ka duba cikin wannan provision da aka pass daga Congress shine 25 billion in rental assistance, taimako ne mutane su biya kuɗin ɗakin su da shi. Yanzu wata nawa ne za a ba mutane taimakon kuɗin su biya kuɗin ɗakin su da shi? Wasu sun yi tunani su ce, to watanni nawa za a taimaka ma mutane? Duk wanda yake ka qualify a baka taimakon kuɗin dakinka saboda aikinka ya samu matsala saboda wannan annoban, an biya ka between 12 months to 15 months. Yasa watanni 12 zuwa 15 an biya maka kuɗin dakinka duka. Ke san kana da bashin kuɗin ɗakin da yake zamanin annoban ya pile up, an biya maka up to 12 months ko 15 months, wato of a payment rental assistance. Kuna sauraron mu on Kibla FM, sunana Fuad Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da shirye-shirye mu Akwai kuma nambobi mu kan wannan site nan da ake dauka ai kira in mutum kana da wani tambaya ne. You welcome to miko wannan tambayan nan, an answer maka question in kana ci, ko ka text tambayan nan ka kawo mu, mun respond inda akwai wannan answer nan available. Ga wani tambaya gabanin mu tafi wurin nan kuma mu karkare nan. To yanzu wanda kuke saurara mun Kibla FM, kuɗin da za a raba ma mutane su biya kuɗin ɗakin nan, ina kuɗin zai bi? Zai zo aljifinka ne direct ko da zai biya ni wani ne? Ok, na farko, in ji rules wannan rental assistance cikin wannan packaging da stimulus packaging da aka passing da an saka $25 billion a raba ma mutane su biya kuɗin ɗakin su da shi, inda suna da wato renting da yake ya yi outstanding da ba su sun biya ba for watanni tun wannan lokacin da na gaya muku. In ji rules ya ce, wai na farko, in ka zo da wato evidence kamar ka qualify a baka wannan kuɗi ka biya kuɗin renting ka na 12 months to 15 months, however how many months ne in ka qualify, wai wannan lokacin a ba a karɓi sunan mai gidan kan nan da kuma account mai gidan, a saka mishi payment nan direct cikin account shi. In ji cikin rules kenan, wa saka mishi kuɗin nan, kuma aka saka ma mai gidan kuɗin, ya ga maka kaman kuɗin nan duka an biya. In ji rules kenan. Shi yasa in kana da wannan matsala haka, kaman ga sunan mai gidanka, ga sunan company da kake rent apartment nan, ga payment account su koko address su. An ka samu address ko sunan shi account shi kenan, shi a deposit musu kuɗi na wato dakinka. In watanni 12 ne duka, sha biya wannan duka. Ka kuma ana biya shi a ce maka an biya. Da wannan lokacin nan, bayan wannan shi ka fara keep up, amma na 12 to 15 months kana eligible a biya maka wannan. In misali shi mai gidanka, landlord ko landlady, mai shi bai yi available ya karɓi kuɗin nan ba, ida shi bai da anyan da za a biya shi, ko ya ce a shi bai karɓan kuɗin nan, ba ta karɓan kuɗin nan, sai dai kai ka zo ka biya da kanka. To in ji rules nan, wannan lokacin wai a ba kai kuɗin nan direct. In an baka ko in an baki, sai ki je ki biya kuɗin nan. In kika je kika biya ko ka je ka biya, to ko ba ka zo ka gaya musu kaman ka je ka ba ka biya kuɗin ba, su sun san kaman an cash checking nan. Ina sun gane wanda yake ya cash. Ke sa in ka karɓi kuɗin nan, za ka je ka biya kuɗin ɗaki ne. Shi aka ja ka waye gari hakan kaman ka je ka ba wani daban kuɗin ya cash, dan wannan an san kaman kai ne ka taba kuɗin nan. To wannan ka gan ka saba ma wato the reason why aka baka kuɗin nan. Ana son kowa da yake an ba su kuɗin nan su je su biya wannan kuɗin ɗakin da shi. In ji matan Lado, ta ce wai "God bless America." Ga wani kuma, Ali Ahmed, yake ce wai wani benefit zai samu cikin dan baka samun kokobo cikin domin kana Africa. Idan kai ba zancen ka ake yi ba, in kana cikin America, in ka qualify, kai zaka samu wannan kuɗin. Shi yasa Ali Ahmed, kai kana Ghana ba ka samu wannan kuɗin nan. That's just the way it is. Wannan kuɗi na Amerikawa ne wanda suke cikin United States da suka eligible. In ka yi eligible, kana da kuma wato matsalan biyan kuɗin ɗaki, kai ne aka ce wai kasan ke son su baka kyautan wannan kuɗi ka biya kuɗin ɗakin ka da shi. Isa kai da kake saulara daga Ghana, daga Nigeria, wannan na Amerikawa ne da za a ba su wannan kuɗi. In kana cikin wannan ƙasar mu na United States of America, kai ne za ka samu wannan kuɗin nan kyauta za a baka ka je ka biya kuɗin ɗakin ka da shi. Shi yasa wayanda suke Ghana da Nigeria, ku kuma gwamnatocinku ku musu magana, su kuma su ba ku iri wannan taimakon nan. Muka zo kasa kuma ga Hajiya, wato Hajiya Gadadu Haruna, ta ce wai "I can't wait to see it."
Wai tana look forward to wannan abin. Wani abu ne da yake wato millions of mutane do looking forward a ba su wannan kudade na. Kuma yanzu rest assured, kuɗin na an approving shi, ya shiga cikin system. Yanzu sauran states su release kuɗaɗen nan su ba mutane. Yasa duk wanda yake kayan eligible, ya kamata ka je ka karɓi kuɗin da zai biya maka wannan kuɗin ɗakin nan. Again, an baka taimakon biyan kuɗin ɗaki between 12 months to 15 months. Za a baka 12 to 15, watanni 12 an biya maka kuɗi, an baka kuɗi ka biya dakinka da shi, ko kuwa baka har maximum 15, watanni 15, bi ma'ana one month of rent assistance payment, ko a month, no, one year of a rent assistance payment, ko a year and 3 months of rental assistance payment. Big deal ne sosai, a big deal na ce shekara ɗaya za a baka kuɗi ka biya kuɗin ɗakin kenan wanda annoban ya hana ka biya. Banda wannan kuɗin ɗakin kuma, akwai taimakon da za a yi ma waɗanda suke da utilities bills, kaman kuɗin wuta da sauransu, duka kuma yana cikin taimakon da yake available. Domin aka ce rental assistance ko rent assistance da ana zancen abin da kake buƙata ka yi rayuwa cikin ɗakin da shi, bi ma'ana ba a taimake ka ɗakin kawai ba wuta ba, a'a, da wutan ciki. Isa kuɗin wutan kuma, in akwai bashi da yake wannan annoba ya forcing ka baka kana biya har ya pile up, duka yana cikin taimakon da wannan $25 billion da ya making shi available a raba ma mutane su biya wannan kuɗin da shi. In ji wata take ta wai free money? Yes, kyauta ne, baka biyan back, ba wai an baka domin ka biya ba ne, kuɗin dan kyauta ne. Ga Kesi wato Joel ya ce wai this is very good opportunity. Na gama abin da ke so for Americans. God bless you all. Yes, gaskiya ne, babban help ne, babban help ne. Wai how much is that money, if I may ask, and how do we qualify? In ji Hajiya Biden no size take tambaya. Bawai Allah, kuɗin nan, adadin kuɗin ɗakin da kake biyan kowane wata, in ka qualify an biya maka up to 15 months, wato maximum between 12 to 15 months. In kana da wannan bashukan da ke kanka na ɗaki, in ka qualify an baka kuɗin na ka biya between 12 months to 15 months, za a biya ka, ka je ka sayar wannan bills nan. Da kuma kuɗin wuta yana cikin, in kana da wani electricity bills da sauransu, duka yana cikin abin da yake taimakon ka samu. Ga wato wai how do we qualify? In mutum ka qualify ko wato 1 cent ko $1 unemployment, to wannan alama ne kamar immediately ka qualify a baka wannan kuɗin nan, yana cikin alamomin nan. Ko a'a, ba ka samu ka qualify, ba ka claim unemployment ba, amma kana cikin matsalan da yake annoban ga yi cause ya bari ba kai kana biyan wannan bills nan ba, zo ka ce kamar annoban yi cause, ga lokacin da annoban ya soma tu wannan lokaci wannan kuɗin ɗakin ka kasa biya. Da ka zo ka faɗi wannan abin, ka qualify, shikenan, boom, ina accountin keke ka bayar an rubuta, kana wucewa wurin nan within wani wato 24 hours da sauransu, boom, kuɗin na cikin accountin ka, ka je ka biya daki. Inda mai gidan ya karɓi ne, to sun biya mai gidan nan direct, amma bai karɓa ne, kai za a ba kai ka je ka biya wannan kuɗin ɗaki dan da kuɗin wutan nan. Muka zo kasa kuma, Sani Zubairu ya ce wai when the African leaders will have this kind of rethink, abin da rubuta kenan, question mark. E gaskiya dan wa Africa different ball game ne daga Africa. Unfortunate. Wanga ya ce wai what day, wai in ji King Maestro, wai what day, please, what day are we going to receive the direct deposit and how much?
Wani direct deposit cikin wani kuɗi shine kuɗin stimulus package nan. In dai kuɗin stimulus package nan by next week da ke zuwan ga za a soma sama mutane kuɗin na cikin account su. Isa da an kai wurare Monday coming, Tuesday, Wednesday, da dama majority of mutane sun fara gan kuɗin cikin account su. At least in ji abin da Secretary of Treasury ya fada kenan, Mnuchin, ya ce wai wannan next week na kuɗin ya so ma shiga cikin account mutane. Kuma wannan kuɗin nan da ya so ma shiga cikin account yana gwada maka kuma kamar wannan rent assistance na shi kuma yana nan hannun kowane jihar. Amma abin da ke ciki, wasu jihar sun biya kuɗin rent assistance nan da sauri ya fi wasu jihar da kamar New York suna cikin wanda yake sun anticipate wannan kuɗin ya fito domin su rarraba da sauri, sai sa suna cikin wanda yake za su raba, move fast su raba wannan kuɗin nan. Amma you need to apply and get it. In ka qualify, kaka sit back. Kuɗin na da yawa, $25 billion. Ka je ka karɓi naka kana da wannan kuɗi bashi na kuɗin daki for 12 to 15 months, duka an biya maka. Mu je kasa nan, ga wani wai, "What if I have paid all my rent but still need the money for upcoming rent?" A'a, in dai baki da bashi, kin gan wannan zai yi wuya ki samu wannan kuɗin nan. Amma in dai bashin ya build ko na wata 2 ne, 3 ne, 4 ne, har watanni 12 zuwa 15, duka kiya ki je su bayar wannan kuɗin nan. Aka yake. In dai ya zamana kuma kaman kuɗin ɗakin kuma na wata ɗaya ne bashin, amma ga kuma kuɗin wuta kuma yana nan na watanni, to an ya gama bin duka a biya. Shi sa either way benefitin yana fitowa. Wato wata kuma take tambaya wai, "What about homeowners? Will they still get the money for their mortgages?" Wannan wani magana ne da yake ba fada karara ba, amma akwai maganganu da daman da yake yana nuna kaman kuɗin an taimaka musu su kuma. Amma wannan provision nan yana cikin wannan zai yi zafi da kyau in aka zo negotiation for the third stimulus, which mu Kibla FM muna predict kamar wannan an yi shi ta wuraren January, February. An yi wannan gadaman nan sosai kamar a sake ba da kuɗin kuma a raba kuɗaɗen wannan wuraren nan za a yi wannan lokacin bayan an yi inauguration President Biden. To wannan kuɗin nan ya zama big deal kamar a sake ba mutane kuɗi. Isa kuɗin da za ba mutane next week da ke zuwan ga ranar Litinin ga a an ka kara wani, most likely early next year. To wannan lokacin nan ake kuma kallon wani mortgage crisis, ko mu ce foreclosures, zai zo cikin pictures nan. To wannan lokacin za a handle issue nan. Abin da yasa ba gama abin together ba, wannan ban Allah nan na so ki fahimce da kyau. Abin da yasa ba gama batun shanin rent assistance nan da kuma mortgage da ba shine me yasa wurin rent assistance nan, a lot of renters ne suna haya daki ne wuraren private individuals wanda yake private, government bai da hannu ciki da sauransu, demand, you know what I'm saying? Sa'an nan kuma muka zo wurin mortgages nan, wurin nan government yana da hannu cikin su da yawa. Mafi yawanci low income families kafin su sayi gidaje suna karɓan government loans koko government backed loans su sayi gidajen da shi. To yanzu in aka zo da wannan provisions na, ya kamata a gane waye sai gida da wannan loans nan. To akwai yadda government zai yi duba cikin wato interest da yake da shi cikin wannan loans nan ko mortgages nan. Akwai yadda za su tweak things, su forgive certain things ko su forgive some part of it. Wannan government na da wannan iko. Sa'an nan kuma wannan banks da suke ba da wannan loans na wasu su kuma akwai alakan da yake wasu provisions cikin previous Legislation da ya gwada yadda za su spend wasu kudaje, akwai yadda za a move kuɗin nan here and there, a come to wani agreement to help people with their mortgages and their homes. Shi yasa wannan nan two different things ne. An kika duba abin na, kin gan kaman akwai reasons baya abin da ya aka targeting su separately. Amma in lokacin ya kai, ina ga kamar anyan da za abin nan kenan, domin shanin mortgage daban, na rent kuma daban. Na mortgage, kowane mortgage, wato ka san kaman kuɗin nan somehow yana connect tun saman nan ne. Amma renting nan ba haka nan ba ne. Wani na nan wurin sister ta take rent, ko wuri wani neighbor ta, gashi nan gata nan. Ta wannan wuraren duka between wani abu ne local. Amma mortgage nan nationwide network ne da yake government yana saka kuɗi ciki domin a make homes affordable for families. Mu je kasa kuma mu karanta another one kasan ga wai wa inji Alhassan Tajuddin ya ce wai, "My dad is over there and I hope he benefit from it because he's not working." Eh, dan waƙa gaya mishi yanzu nan, ka kira shi wannan bawan Allah, ka gaya mishi ga abin da yake akwai. Shi sa maza maza in ya qualify ne ya apply. Ya so yana da wani bashi na kuɗin ɗaki na watanni 12 ko har zuwa watanni 15, duka wannan kuɗin an biya mishi. Shi sa ka reach out to him, ga mishi ka saurara Kibla FM, ga yadda aka faffasa wannan new stimulus package da benefitin da ke ciki. Wai wani ya ce wasu nan shi Alhassan City Boy ya ce wai, "I'm sure room." Na abin da ya zo rubuta ba abin da yake so ya faɗi kenan ba. Yana so ya ce kamar wai yana share room, ɗaki with somebody, how can I have money? Wai shi da yana rent. Eh, in dai kana share ɗaki nan da mai shi, tambayan shi ne me shi ne shin kana wato biyan kuɗin ɗakin nan ne, ko dai a mai shi ya bari kana kwana wurin nan for free? In dai kana biya ne, ko da kowane sati kake biya, to wannan kana biya kuɗi kenan, ka qualify a baka cikin 25 billion naka ne. Za ka yi lissafi, to nawa kake biya kowane wata? Kana biyan shi $500 ne. To shi ka gane isa an ka je ka apply, sun tambaye ka wannan questions da shi ka answer. To based on wannan abin, shi su baka amount of money da ka qualify, ka je ka biya shi wanda in dai kuna biyan landlord nan direct ne, shi ku je ku biya ku landlady na, ku biya ta direct. In dai kana bashi ne bar kuma, however way ku za ku sayar wannan. Amma yes, in dai kana biya ko da daki ɗaya ne cikin apartment nan, kana rent indirectly. Wai wannan answer nan to Alhassan City Boy kenan. Muka zo in ji Mudiyatu Muhammad with salam, Mr. Fuad. My husband is working, I'm not, because of the kids. Can I qualify for to ba ya Allah nan? Condition ya depend. Na farko ga tambaya da yake aikin nan, saboda wannan annoban ya cause an samu wani delays in payment, wasu kuɗaɗen da ya kamata a biya na renting na ya taru baya an biya ba, ko da watanni ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ne, in dai ko kuɗin wuta, in dai wannan abubuwan yana nan, then most likely ya qualify. Amma you need to apply to get a result. Amma most likely an taimaka, yes, an bashi wannan kuɗaɗen na. Ko a'a, yana aiki, ya biya a watannin, ya biya rabi, bai biya sauran ba, kuɗin kuma ya ragu tun da annoban ya soma. Domin ya yi wuya mutum kana nan cikin aikinka, annoban ya soma, aikin kuɗin da bai ragu dai wani somehow ba, sai dai wasu kaɗan. Amma mafi yawancin mutane, ko ya kai annoban da ya shiga anyanka, ya bari kuɗin ya wani sanyi ta left or right, amma most likely ya affecting ka. Sai sa in dai akwai wannan bills nan, yes, an ba shi wannan kuɗin na helping shi. Kuma wasu na nan suna karɓar unemployment, ana ba su kowane sati, amma still ka qualify a baka wannan kuɗin nan.
Domin kana karɓar unemployment na ma alama ne ma kaman kana need help. Wani kuma na nan ba ka karɓa unemployment, amma naka ne ka gwada kaman kana da matsala tun lokacin da annoba ya soma shanin dakinka, kuɗin ba ka biya fa watanni ba, ka kuma kana cikin wanda yake za su benefit. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira a turo kuma tambaya. Ba kowane shiri ba, amma shirin da yake an buɗe phone line da ana gayawa domin a kira. Ga in ji Sani Zubairu ya rubuta ko ya ce wai, "Mr. Fuad, it's a nice idea, but African leaders will never think this way because of their selfish interests. God help Africans in Africa." In ji wato Sani Zubairu, ya ce wai shugabannin Afirka su ba hankalin su wuri, ba hankalin su wuri nan. In ji Abina Sika ta ce wai only Americans? Only Americans or including UK or Europe? No, wannan Americans alone. No Europeans or people from the United Kingdom. Americans ne za a ba wannan kuɗi nan. Eh, su ne za a ba wannan kuɗi. Kasa ga kuma sauran muna minti 5 mu karanta wani few comments nan. Ga wani kuma wai, "And how is it going to be 1,200 couple of months?" To ban gane tambayan mai shin gaba, Alhassan City Boy, wannan tambayan gaban fahimci ba, ya sake maimaitawa. Wai, I don't know in America, but here in Italy they give workers and unemployed." Ban gane me shi kuma abin da ke nufi ba. Anyway, dan wa wannan shanin America ne. Akwai unemployment system cikin America wanda yake yana da way more generous, ya fi abin da ke Italy na. Shi yasa in dai 'yan sanda da unemployment benefit na, eh, akwai shi na ana bayarwa, amma wannan za a baka kuɗi kyauta ne ka biya kuɗin daki na watanni har 15 kyauta kuɗin nan. Ban gan wani abu kaman Italy an baka wannan ba, ko a in kana Italy dai ba baka wannan abin nan, shi America ke ba wannan abin. Teasing da a brother. Ga wani kuma wai, "Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi," in ji Mamman Sani Shu'aib ya rubuta wannan awesome comment na du'ani. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, ku yi amfani da shirye-shirye ma ko kuma nambobi mu kan wannan site nan. Ku subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification. Wai in ji Ridwan Allah Manshi ya ce wai, Allah Manshi ya ce wai, "Mr. Fuad, how do you apply?" To wannan kowane state zaka apply shi from rental assistance in kowane state ne wuri nan zaka apply. Akwai wasu resources da yake mun making shi available on www.kiblafm.com wanda ya ba da wannan extra details nan. Wani kuma ya ce wai, in ji Alhassan Siribo ya ce wai, "I said the last couple of months they share some money. Are we gonna get that money back?" Wani kuɗi kenan da wannan kai specific. In dai kuɗin da aka bayar, wato dala 1,200 aka rarraba ma kowanne, wannan mafi yawancin mutane sun samu nasu. Wanda baka samu naka ba, kila baka ba da the right information ba, baka ba da the right information ba, koko baka apply, baka file tax return sun samu inda za su aika maka wannan kuɗin nan ba. In dai haka ne maganan, to in ka file tax return ka next month, an kara maka wannan kuɗin nan kai a kan kuɗin kan da za a baka ne. Sa'an nan kuma kuɗin da za a bayar next week ga kuma, in dai baka samu wannan kuma ba, to shi kuma an kara maka cikin tax return ka. In dai kana refund, an kara maka. Haka abin yake. Ina fata da wannan. Wai Matan Lado ta ce wai, "What about those who working and are they qualified for the rent?" Eh, in kana aiki amma kudinka ya ragu, ya je kasa compared to kafin annoban, to wannan raguwan kuɗin ya kawo maka Wato matsalan biyan kudin dakin nan ko kudaden dakin. Kagan ka nuna kaman annoban ya tura ka wannan situation da kudin bai isan ka, ga kanan, ga matanka, ga 'ya'yanka, ko ga kinan, ga yayanki, ga mijinki, wannan kudin she bai sana. To wannan duka yana cikin abin da yake annoban ya cause. Shi sa most likely in wannan ya zo on the table, an consider a qualifying ki da shi. Ina ce wannan bayani muka yin nan kenan. Mu aje wannan update nan. Abin na mu tuna over 5,000 pages ne wannan stimulus package na aka passing, over 5,300 thereabout pages. To muna be breaking shi ne ta bangaren da za mu bari mutane su fahimci da sauki. Kibla FM muke shiga wannan bangaren nan mu kama wurin da mu warware shi. Amma over 5,000 pages ne wannan documenting da yake ya detailed wannan wato stimulus packaging nan duka. Shi yasa muna breaking shi one at a time, amma mun shiga the most critical part na wanda yake mutane ya kamata su fahimci da sauri a wurin da muke shiga. Wanda kuke saurara on Cable FM duka, ku stay tuned right here on Cable FM. Domin me? Domin nan on Cable FM muna make sure kamar abin da ke faruwa duka kuna samun the right information, update, sannan kuma kuna fahimtan abin nan. Ba wai a ce abin nan ana yin shi kawai kaji ba ne. A Cable FM goal mu ne mu bari ka fahimci abin nan, a breaking shi down, ka gane kamar listen, ga benefit da ke out there. In ka qualify ne, this is the time for you to go and apply and benefit from it. Saboda ku aka pass wannan stimulus packaging nan. Shi yasa go get your money and solve those problems with that money. Kaka stay back, domin $25 billion ne kudin nan, yana da yawa. Kowa ya samu nashi. Kuma at the end of the day, billions ya saura kuma a koma da shi wani abu daban. In ba ka kari ba, abin da za a yi da shi kenan, za a tura kudin nan a yi wani abu daban da shi. Shi yasa duk wanda kake saurara, ka samu cikakken bayani game da wannan wato stimulus packaging da ake an sake nan. Ku yi kokari ku kasance tare da mun Cable FM, sannan ku stay right here, ku subscribe YouTube channel na Cable FM. Mun kawo muku more on this what development. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, ina ce muku peace.